Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Zaro masa duk idanunta ta yi a waje, a take ya ga ƙwayar idonta ya girgice daga brown black ya dawo yellow, sai kuma ya dawo reddish kamar flame. Sannan cikin wani irin murya mai tsitstsinkewa ta daka masa tsawa wanda ya sa ɗakin girgiza, ya ji ƙofofin ɗakin da windows ɗin sun wani girgiza. "Zo ka taɓa na ce." Toshe kunnensa ya yi tare da rumtse ido kafin ya soma ja da baya. Jikinsa na kakkarwa, zuwit ya ji an zuƙe girmansa, penis ɗinsa ya dawo kamar na yara. Da gudu ya ruga aikam, yana kaiwa bakin ƙofa zai kama handle ya fita. Kawai ya ganta ƙame a jikin ƙofan tana masa dariya. Firgita ya yi sannan ya je ƙarshen corner ɗakin ya maƙure gwiwarsa a ƙasa ya kama bata haƙuri yana hawaye. Ɓat ta sauke a gabansa. "Please, ina sha'awarka, kai giant ne, dole ka yi daɗi in an yi maka making sex da kai. Zo ka ci ni, ina da ruwan tanƙam kamar yadda ka ce move on." Ɗaura hannu a ka yayi. "Ba nufina ba kenan, amma ki yi haƙuri. Dama ni sam ban da sha'awa, jarabta ce ya sa na ji feelings a kanki, ki gafarce ni. Dama ai ba za ka yi sha'awar mace ba tunda oganka yana luɗu da ku. To bari ka ji, idan saurayina Abdul ya dawo, ka karɓi takardar shi ka sa a nema masa aiki mai tsoka, shine punishment ɗinka." Buɗe baki yayi zai magana sai suka ji knock ɗin Abdul. "Zina, ba dai har kin yi bacci ba? Sorry for my disturbances." Ɓul ta koma inda take tun farko, wato kan praying mat, sannan ta saka hijab game da cewa "Um" kamar tana sallah ne, ta yi masa nuni da ya je ya buɗe. Da gudu ya buɗe, sosai mamaki ya kama Abdul ganin sa a ɗakin. Sai dai bai kamata ba ya bar sa ya wuce shi kuma ya shigo, amma ya yi niyyar zai same sa da safe ya ji me ya kawo sa wajenta. Shi kam neighbour daga ɗakin a sittin ya shige ɗakinsa, yana ganin Zina tana masa gizo, kuka yake yi yana jawa Abdul ya Allah ya isa da ya ɗauko masa aljana gida. Gashi yanzu gaba ɗaya gabansa ta laƙume, ya jijjiga, ya mulmula, ta ƙi tashi. Hawaye ne ya ƙara zubo masa shar. Da sauri ya sunkuce ƙaramin akwati ya zuba kayansa da takardunsa masu amfani. Ya sauya dress ya fito cikin sanda ya nufi ƙofar fitan gidan. A bakin ƙofa ya ganta ta dogare tana masa murmushi, wani kuka ya kece da shi. "Wayyo Allah, na shiga uku na, na tuba, na bi Allah, na baki, ki min rai." Cikin sassanyar murya ta ce, "To in zaka maci amanar maƙoci, na ganka da akwati. Dan Allah ki bar ni na tafi. Wallahi na bar wa Abdul da ke da gidan nan duniya da lahira. Ni dai ki dawo min da mazantaka na yanda yake." Abdul da ke zaune yana jiran Zina ta idar da sallah, jin ihun abokinsa ya sa shi fita da gudu ya riƙe sa a bakin ƙofa yana zambaɗa ihu rututu a ƙasa. "Lafiya my friend, kana a hayyacinka kuwa?" Kallon inda take tsaye yayi ya ɗaga ya ga ta ɓace, sai dai girmansa nan ta kumbura kamar cucumber. Wani sassanyar ajiyar zuciya ya game da godiya ma Allah, sannan ya ɗauki jakansa zai fice. Kamo rigarsa yayi. "Wai me ke faruwa? Na yi maka magana ka yi min banza. Don Allah malami ba ruwanka, gwara ka koma wajen baƙuwarka, ni balaguro ta kama ni na gaggawa." Wani tsawa ta doka masa kafin ya juyo sum sum kamar raƙumi da akala. Dariya Abdul ya kwashe da shi. "You funny my friend, to yanzu ka fasa balaguron gaggawan ne?" Alhaji Buba kam a bakin ƙofar gidan suka yi parking. Gida ne ya kai ya kawo irin na rantsatstsun matan da duniya ta aure su, ko black gate ɗin kaɗai abin kallo ne. Tabbas Hajja Mina ta ci arzikin bariki, kuma ma tana kan ci. Driver ta tura ya kirawo ta, shi kuma ya yi banɗashe-banɗashe a kan kujerar back seat yana kallon porn video ko ya samu sassaucin sha'awar da Hajiya Zainab ta kunno masa. Hannunsa ɗaya ya sassauta zariyan wandonsa yana faman mulmula joystick. Zuwa ta yi ta yi knocking glass ɗin motar, da jajayen idonsa ya ce, "Waye?" Ya yi maganar a can ƙasan maƙoshi. "Alhaji, Zina ce, please na zo ka yi min rai ka dawo da ni jikinka. Ba ni da kuɗi, na dogara da kai ne, kar ka guje ni, ban da wajen zuwa." Tsaki ya ja sannan ya ce, "Ke gwara ma ki bar wajen nan, ni za ki yi wa rashin kunya? To in dai gindi ne, je ki da abin da zan samu wanda za su ban dubun naki a mutunce ba ɓacin rai. Yanda nake baki kuɗi hakan zan ba su, meye na fushi? Je ki bariki ne, Allah ya baki wani."
Sa gwiwarta ta yi a ƙasa sannan ta soma ba shi haƙuri yana hangenta ta glass. "Alhaji, ka yi min rai, na roƙe ka, ba zan taɓa samun kamar ka ba. Don Allah zan maka biyayya, ba zan sake maka gardama ba." Tsaki ya ja, "Ki shigo." Da gudu ta kewaya ta buɗe motar ta shiga. "Oh my world, na gode," ta ƙare da sakin ajiyar zuciya. Ta kamo bayan hannunsa ta manna masa kiss, ta saka yatsanta a bakinta ta fara tsotsa like lollipop. "Komai naka abin so ne my Alhaji, ina son ka sosan mamaki." Tsikar jikinsa tashi ya yi ya kama yi. Haska mata screen ɗin wayarsa ya yi ya nuna mata vid ɗin da yake kalla. Wani black American ne yake having sex da wata baturiya. "Za ki iya yi min irin wannan style ɗin?" Kalla ta yi da kyau kafin ta girgiza kai. "Alhaji fa lean into me ne, kuma ba zan iya ɗaga ka ba. Sai dai in kai za ka ɗaga ni, I will do it perfectly." Dariya ya saki ya kunna mata wani kallon vid ɗin. "Wannan fa?" "Wow Alhaji, da daɗi wannan, kasa na ji 'yar beli ɗina tana motsi. Sunansa The Rabbit." "Shikenan, zo sha min burata," ya faɗa yana jawo ta jikinsa ya rungume ta, hannunsa a hankali ya cusa a jikin rigarta ta gefen hannuwanta ɗaya tallafa ta yana ɗan matsa su gently. Ita kuma a hankali ta saka hannu ta janye wandonsa ta ajiye a kan saman bayan motar inda yake ajiye darduma. Ta ɗan kwanta ta yi ruf da ciki bayan ta ajiye mayafinta. Boobs ɗinta sun ɗan danne da cinyoyinsa suna masa welcome a fuska. Ta ɗaga ƙafafuwanta sama, ɗuwaiwukanta sun gantsaro cikin silky kayanta da ya manne a jikinta, har saƙon ƙasan durinta shape ɗinsu sai da suka fito. Gyara zaman gashin kanta ta yi, sannan ta fara lashe saman fatar ƙasan maransa tana gurzar kwantaccen gashin maransa da baki, tana ɗan yakusan fatan wajen da haƙori. Sam hannunta bai hau kan girmansa ba, sai ma cusa su duk biyu da ta yi a cikin rigarsa tana ɗan shashshafa kan nononsa tana murzawa yana mai mimmiƙewa. Lumshe ido ya yi ya ɗaura hannunsa a kanta ya fara shafawa yana jin daɗin yadda take mulmula masa nononsa. Bakinta a hankali ya sauka a kan alhajinsa. Wani suk ya ji, da sauri ta yi zullo ta miƙe shal-shal. Hannunta ɗaya ta janye ta kamo kaciyan nasa ta saka a baki. Circle ɗin kaciyan ta fara kewayewa da harshe tana siɗe gami da ɗan danna tsinin harshenta a saƙon biransa inda yake fiddo da fluid. A hankali ta shiga caccaka tongue ɗinta a wajen cike da ƙwarewa kafin ta buɗe duk bakinta tana zura. Tana fiddowa tana zuƙan saman girmansa mai ɗauke da tattausan tsokan da shi bai yi ƙarfi ba saɓanin sauran part ɗin da ya yi ƙarfi kamar muciya. Ɗan kare ya saki sanda ta yi masa wani kyakkyawar zuƙa. "Ci gaba 'yar fara, wallahi kin iya, kin laƙanci gindina, kin iya shanta dai-dai-dai." Kawai sai ga maziyyi ɗinsa yana tsirtuwa a cikin bakinta. Wani lumshe ido ta yi sannan ta zaro a bakinta ta miƙe zaune tana zuge zip ɗin rigarta. Lafiyayyun fararen nononta suka fito cikin bras ɗinta pink colour. Da sauri ya kai hannu ya shafa su yana faɗin, "Wash, nono matashin arziki." Da sauri ya fincike rigarsa da 'yar motarsa ya yi sauri ɗaga shi sai singlet. A ladabce ta ce, "Alhaji, a mota muke, meye damuwarki? Go on, ki jiyar da ni daɗi na ce, meye amfanin dukiyata in ba zai bani abin da nake so ba? Ciki kuwa har da ku mata ku ne cikar jin daɗin mu." Gyara zamansa ya yi ya buɗe cinyoyinsa. Sai zillo take yi. A hankali ta zame wandonta ta hau kansa a yanda yake a zaune yana kallon kujeran gaban motar. Ita ma ta zauna tana kallon kujeran gaban. A hankali ta saka bakinta a kan biransa tunda tsif ɗin ya ji a manne da ruwan durinta mai ɗan danƙo kamar magnet. Ya saki wani ƙara irin na wullawa, "Wai!" Sannan ya sukwane ta shiga shugar da shi tana daɗa karkace ɗuwaiwukanta suna shigewa har ya lumshe tas ta haɗiye riƙaƙƙen biransa cikin durinta ta yaƙice ya yi tsam-tsam. Ta fara zullo, shi kuma ya ɗaura hannunsa akan bobs ɗinta yana murza pinkish brown ɗin nipple ɗinta yana latsa cikakkun tsayayyun breast ɗinta yana wani irin moaning, "Oh wash, go on, keep." Ihu yake yi sosai yana jin kamar ana kwance masa nototun kansa. Ita kuwa sai zillo take yi tana shafa kan 'yar tsakarta wanda yake ƙara mata stimulation. Wasu madaran daɗi suna daɗa tsatstsafowa har da kumfa-kumfa tsabagen yadda take cinsa ba ƙaƙƙautawa. Tunda yake a duniyarsa bai taɓa jin daɗin sex ba irin yau da Zeenah take cinsa. Ƙwanƙwasa ƙofar motar da take girgiza aka shiga yi, ba a jin ƙaransu sai kaɗan-kaɗan, amma mota sai ɗin-ɗin-ɗin take yi alamun ana sukuwa a kanta. Banza suka yi wa masu knocking ɗin, a hankali aka buɗo ƙofar, amma da gudu Hajja Mina ta ɓamo ƙofar ta yi gidanta da gudun gaske. Sai haƙi take tana sumbatu ganin yadda Alhaji Buba ya taƙarƙare yana ihun nishaɗin sex ƙudduwar jar akuya na sukuwa a kan biransa. Ƙauyen Na'isa. A makarantar allon Malam Zakari kuwa tangaya-tangaya ne taf-taf da al'umma, na 'yan mata daban irin su Islamiyya, na maza daban, ga wajen wankin allo ta bayan ɗan 'yan ramuka. Islamiyya da tunda ta zo ta biya a gaban malam aka ce ta iya ta je ta yi wanki, amma ta yi kunnen uwar shegu da malamin, sai wasan 'yar carafke take da Fatsime ƙawarta, yayin da wata yarinya Abu ta taƙarƙare tana karatunta. Alu da suka ƙasa lammara da shadda da wasali bisa shi ne liyi ta maimaita ya fi sau ba adadi. Cikin tsiwa Islamiyya ta je gabanta ta riƙe ƙugu. Kin dame mu da wani alu da suka sokewa. Tun ɗazu kin kasa biya wa hegiya mai ƙwaƙwalwar kifi, wallahi kin ishe ni, ki je ki yi wanki a rubuta miki sabo, amma ina doɗi minat doɗi, ƙwaƙwalwa ya toshe da miyar kuka, tashi ki je ki biya ko ki ga rashin mutunci yanzun nan. Kallon banza ta bi ta da shi, daɗinta dai ni malam nan ya ƙara mun, kuma zan iya a hankali ne, hadda baiwa ne, ke fa 'yar malam ta ƙi halin malam, ai ba ta rufe baki ba suka ƙaƙume da dambe. Juyin duniya sun ƙi rabuwa, sai ƙwandalawa 'yar mutane allo take yi yarinya na kwanɗama ihu, da ƙyar Akram ya zo ya ƙwace ta yana ba ta haƙuri. Ai kuwa Malam na Ta'ala ya sa aka kawo masa Islamiyya ya zane, sannan ya ce ta je ta yo wanki ta zo ya yi mata ƙari. Da ƙyar ta baro wajen, sai dai tana wuce group ɗin yara sai ta ga an fashe mata da dariya. A dole sun ji daɗi yau an cafa mala'ikan yara. Daidai za ta gifta ta wajen Abu ta ji ta ci gaba da alu da ƙasanta. Ai kuwa ji ta yi kamar tana soka mata zuciya, ta je da gudu ta fincike allon ta danna masa harshe ta siɗe gaban allon da bayan ya dawo silim ba rubutu, sannan ta cilla mata, ita kuma ta ci taya tana faɗin sai dai yau ki dawo alu, an baki hu zal. Ta rungume allonta ta koma gida da gudu. Ɗaukan allon yarinyar ta yi, ganin ɗanyen aikin da ta yi mata ya sa ta rushe da kuka, ta san shi kenan ta dawo da ita farko tunda aka wanke gaba ɗaya. Kuka take tana birgima kamar za ta some. An je wajen Malam na Ta'ala ya ce sai dai ta dawo farko. Akram har kansa ya fara ciwo, sam bai son roron faɗan Islamiyya, amma ya zai yi da 'yar ƙanwarsa? Karɓan allon ya yi ya je gaban malam ya durƙusa ya yi ta roƙonsa, ya ce ya san idan yarinyar ta ƙi alu da tashi ƙasa ne zai iya rubuta mata. Izini ta basa ya je ya rubuta, ya yi godiya ya tashi ya je wajen tawadai da alƙalam ya rubuta ya kai wa yarinyar, shi kuma ya koma wajen karatunsa. Jimawa kaɗan sai ga Baba da mai unguwa da wani mutumi cikin suit ya sha zanzaro da belt, suka roƙi a ba su Akram zai wuce birni karatu. Sosai Malam na Ta'ala yake martaba dattakon Akram, shi ɗin akwai riƙo da addini, ga hazaƙa da baiwar hadda, ya san su ne zuwa birni zai ko na daure Kwankwaso da zanzaro kamar kura irin da mutumin da ya zo tasa shi su tafi. Addu'a ya masa ya basa maganin ɗaukaka da fasahar karatu, suka tasa shi yana bankwana da abokansa suka tafi. Suna zuwa gida dama Mama Lami ta haɗe masa kayan 'yan kayansa a Ghana must go. Yana zuwa suka ɗauka, ta fito tana masa Allah tsare, tana ɗan matso ƙwalla. Maƙota ma suka shiga bumbutowa ana masa Allah ya kiyaye. Sosai Akram ya kasance mai jama'a. Islamiyya da ke maƙale a saman bishiyar mangwaron da ke gidan ta gama shan Wanda suka nuna, har barci ya soma kwashe ta a saman rasasshen bishiyan. Jin hayaniyar jama'a ana ma Akram Allah ya kiyaye ya sa ta durƙowa a firgice ta ƙaƙalo inda suke ta dafa Ghana must go ɗinsa. Hawaye Islamiyya ta fara yi tana dafe da Ghana must go ɗin Akram da shi ma zuwa yanzu kukan yake yi saboda kewansu da yake ji. Ya Akram, dama baka ƙaunata, ka tsane ni, tafiya birni za ka yi ka bar ni? Ina son ki mana shaleleta, amma ki bar ni in yi wa su Baba biyayya, zan ringa zuwa ai da zarar an yi hutu nima. Wannan bokokon wutan baban bala'i ne a rayuwata, amma ina fata ya zame mana alkhairi. Ki ta min addu'a, ki kuma dage da zuwa allon Malam Zakari, ban da wasa. Shikenan, zan dage, amma ka min alƙawarin za ka siyo min ‘'yar tsanar roba nan irin wannan wanda Maman Fatsime ta zo mata da shi da suka je birni biki. Eh, na yi miki alƙawari, amma in kin yarda ni ma ki min alƙawari kin daina rafkawa yaran jama'a allo in ana dambe a makarantar allo, kuma za ki dage ki yi karatu kafin in dawo kin zama izu 10. Jinjina kai ta yi, wani hawaye ya silalo mata. Na yi alƙawari. Hajiya Zainab ta sauka Cairo lafiya, kuma ta kira wayar Alhaji Buba ana tsaka da harka, don haka bai ɗaga ba, don haka ta yi masa text: "Mun sauka lafiya. I met my doctor, an ce ina da cikin baby girl." Zina da ke gefe tana kallon Alhaji tsirara yana sex da ƙaddaruwa da ta tura masa, da sauri ta ɗauki wayar ta karanta message ɗin. Tauna leɓe ta yi game da yin wani killing sound smile. Yanzu damata ta zo, I will conceive da namiji ma Alhaji Buba.